Amma da sauran kallo, rana da Mahdi zai bayyana.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الراحمون يرحمهم الرحمن تبارك وتعالى، يرحم من في الأرض يرحمكم من في السماء. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Sunana Mahdi Shehu, ɗan Najeriya, haifaffen jihar Katsina, a cikin garin Katsina, a unguwar da ake ce ma Ƙofar Sauri. Wannan ita ce fitowa ta 35 da ikon Allah da yardarsa da amincewarsa. Kuma ala kulli halin, niyya shine a haska mutanen jihar Katsina, a faɗaɗa musu tunaninsu, a ba su labarai masu sahihanci ta yadda ake mulkarsu kuma ake sarrafa dukiyoyinsu a ƙarƙashin gwamnati wadda ta zo da ikirarin ta zo ne ta faɗa da cin hanci da rashawa, kuma gwamnati ce akan faifai kowa ya gani, kuma gwamnati ta yi alƙawarin za ta gudanar da mulki bisa ga adalci da amana da tausayi da sanin ya kamata da rangwame da karamci. A fitowa 34 mun fara ba ku labarai masu sahihanci game da yadda ya kasance matsayin motocin ƙananan hukumomi guda 340, wanda muka ba ku labarin wani kamfani Aljayyad da kuma labarin account da ya kamata a ce ana sa kuɗin nan. Daga ƙarshe zan ba ku labarin menene account ɗin nan ya ƙunsa. A yau zan ba ku labari mai sahihanci ta yadda aka baiwa Dauda Kahutu Rarara motoci har sau biyu, kala-kala, daban-daban. Wa'annan motocin dai na ƙananan hukumomi wanda aka ba da haya, shi ma an ba shi haya, ya cika fom, an ba shi haya. Ga abubuwan da aka ba shi. Fitowa ta farko, directly daga gidan gwamnati aka bani umarni cewa a ba shi motar ɗaukar shara guda uku. Sannan motocin ɗaukar shara guda uku, an ba shi ɗaya ta Jibiya, ɗaya ta Sandamu, ɗaya ta Ɗanja. Kowace an ce ya ba da 20,000 kowace rana tun shekara ta 2016. Zuwa ƙarshe ya kamata ya baiwa ƙananan hukumomin nan ko kuma ma'aikatar ƙananan hukumomi miliyan 87,600,000 na wa'annan motoci guda uku da suka yi wata 48 a matsayin motocin haya. An ba shi tifa hoko mai ɗaukar 30 tons, an ba shi guda biyu, an ba shi ɗaya ta Jibiya, ɗaya ta Musawa. A alkawarin zai aje naira 20,000 a kowace rana. In ka buga adadi tun da shekara 2016 zuwa lokacin da aka maido su, ya kamata ya ba da miliyan 58,400,000. Idan ka sa mu jimillar kuɗi, ya kamata ya ba da miliyan 146. Ya kamata ya sa a cikin account ɗin First Keystone wanda aka ba kowa. Wannan account mai lamba 1006361926. Amma dai har ya zuwa lokacin da aka maido wasu daga cikin motocin nan wanda Rarara ya maido, ba sisin kwabo da aka sa a cikin account ɗin nan. Sai dai ranar da zai anshi wa'annan kuɗi ya ba da naira 30,000 a matsayin initial deposit, kafin alƙalami na farko. Sannan ya ba da naira 20,000 a matsayin stamp duty. In ban da wannan 50,000 da ya bayar, ba sisin kwabo da ke akwai a rubuce a cikin littafin kowane iri na gwamnati wanda ya nuna an biya kuɗin hayan nan miliyan 146 na motocin Jibiya, Sandamu, Ɗanja da Musawa, motoci guda biyar da aka bashi. Sannan ita kanta motar nan mai taya shida guda ɗaya daga cikin motocin nan ya maido guda huɗu, amma har yanzu guda ɗaya tifa mai taya shida har yanzu ba a dawo da ita ba. Wa'anda ma aka dawo da su Ya kamata ku je ku kalli motocin Jibiya, Sandamu, Ɗanja da Musawa, motocin ɗaukar shara da hoho tifa, ku ga halin da suke ciki. Allah ya taimaka ina da hotunan su suna sababbi gar wanda zan haskaka muku a wata fitowa mai zuwa. Sannan ina da hotunan su lokacin da aka dawo da su, ba motocin Rarara kaɗai ba, duk motocin da aka dawo da su zuwa yanzu wanda har yanzu ba su kai rabi ba, ina da hotunan su suna sababbi, ina da hotunan su lokacin da ake maido su. Sai in ban ma masu kallo in haskaka muku, ku ku yi hukunci. Dan agreement da kowa ya sa masa hannu, ya sa hannu, akwai maganan gyara, akwai maganan kulawa, akwai maganan abubuwa da suka shafi rayuwa da kuma gyaran motocin nan tun daga farko har ƙarshe. Abin mamaki, agreement da aka samu hannun nan dukkansu na wata 6 aka samu hannu. Bayan wata 6 ba a ƙara samu wani agreement hannu ba, haka aka bar motocin na hannun mutanen nan. Sai fitowa ta biyu kuma, ya kamata ku saki motocin nan guda biyar da aka ba Dauda Kahutu Rarara. Wallahi ina da sunayen waɗanda suka tuƙa su gaba ɗayansu guda biyar. Zan ajiye shi a matsayin makami. Ina da sunayensu, ina da lambobin wayoyinsu guda biyar, ga su a gabana. Ina da direban da ya tuƙa motocin, direbobi guda uku da suka tuƙa motocin kwasar shara. Ina da sunayensu, ga su a gabana, ina da lambobin wayarsu. Ina da sunayen waɗanda suka tuƙa motoci 30 tons na tifa hoho, su ma ga su, wani ma telephone number ɗin shi guda biyu nake da su. In an yi gardama zan sake su, sai ku buga masu waya, sai ku tambaye su, kun taɓa tuƙa motocin nan? Ba na ƙwaina sai da zakara. Fitowa ta biyu, Baban Chinedu ya rubuta application 16 ga watan Mai 2016, yana bukatan shi ma a bashi motocin nan na haya kamar da ya ana ba kowa. Ya yi applying ne da takardar kamfaninsa mai suna Chinedu Nigeria Limited, 16 ga watan 5 shekara ta 2016. A jikin wannan takardar tasa sai aka ce an amince, amma ban da shi a ƙara ma Rarara wa'annan motoci kamar haka. A jikin letter headed paper na Chinedu Nigeria Limited, ita ma ina da ita, gata a hannuna. Sai aka ce a ƙara ma Rarara mota ɗaya hoho tifa bisa ga alkawarin da 30,000 a kwana a kowace rana. Total adadin kuɗin da ya kamata wannan tifa a biya mata kuɗin haya miliyan 43 da dubu 800. Aka ce a ƙara mashi motar ɗaukar shara guda biyar a naira 20,000 a rana, su ma ya kamata an biya miliyan 146. Sai aka ce a ƙara mai gireda guda ɗaya, ita kuma akan naira 80,000 a rana, ya kamata an biya mu gireda da kuɗin haya miliyan 116 dubu 800. In ka haɗa kuɗin wannan baiwa Rarara Dauda Kahutu motoci kashi na biyu, zai aje miliyan 306 da dubu 600. Babu inda ke da wata takarda ko a rubuce ko a cikin wani account da aka sa sisin kobo game da motocin nan. Babu ko kobo a cikin account ɗin Keystone da aka ce a sanya kuɗin nan. Wannan shine adadin motocin da aka bashi fitowa ta farko da fitowa ta biyu. In ka haɗa wancan da wannan, kana maganan miliyan 146 da kuma miliyan 306 da dubu 600, su ne adadin kuɗin da ya kamata Dauda Kahutu Rarara ya baiwa ƙaramin ƙananan hukumomi ko kuma ya baiwa ma'aikatar ƙananan hukumomi ta Katsina. Amma dai ya zuwa yanzu in ka haɗa kuɗin nan sun kai miliyan 452 da wani abu. 50,000 kaɗai ake da shaidar ya bayar. Shi ya sa nan gaba idan kun ji wani abu ya biyo baya, ba mamaki. Dama can Kwanakin baya, kwana 6 da ya wuce, kwamishinan youth na jihar Katsina sun yi haɗin gwiwa da wasu mutane, sun ba Rarara miliyan 10 ya yi ma Mahadi waƙa ta ƙazafi da sheri da zambo. Saboda ka in kun ji waƙa ƙazafi da sheri da zambo, ya samo asali ne saboda da labarin da na baku mai sahihanci, yadda aka ɗauki motocin ƙananan hukumomin Ɗanja, Jibiya, Sandamu da Musawa, aka baiwa Dauda Kahutu Rarara a matsayin haya, amma ba a gani kuɗin haya ba har yanzu. In kuma Allah ya taimaka ya ba a jikun baya kuɗi sun zirare, to insha Allah wannan gaba za mu kawo muku labarin wane ne ya karɓi kuɗin nan. Sai Baban Chinedu. Baban Chinedu ya rubuta application 16 ga watan 5 shekara ta 2016. Shi kila bai da gata ne, ga abin da aka bashi. An bashi mota ɗaya hoho tifa, shi ma a 30,000 a rana, tun daga 16 ga watan Mai shekara ta 2016. Ya kamata a ce zuwa lokacin da ya maido motocin nan ya ajiye ma wannan mota miliyan 43,800. An ba shi lambar motar ɗaukar shara, refuse dump collector, ita akan 20,000 a rana kamar da aka ba abokinsa Rarara, shi ma ya kamata ya ajiye miliyan 29,200,000. Sannan an ba shi gireda guda ɗaya akan 80,000 a rana, ya kamata ya ajiye miliyan 116. Idan ka tara ka tace ka ajiye, za ga ya kamata ya ajiye miliyan 189,800. Har yau duk takardun da ke akwai na banki da lambar da aka ba su ta akawun sa kuɗi, ba inda aka nuna Baban Chinedu ya ba da sisin kobo. In ya bayar, kila ya bada ne an sa a wani account. Insha Allahu in an zo yi mani gyara, ina nan a matsayin ɗalibi mai ɗaukar gyara, mai ɗaukar darasi, sai a gaya mana ina aka sa wannan kuɗin. A cikin account da aka bashi na Keystone mai lamba 1006361926, ba a sa ko sisin kobo ba a waɗannan motoci da aka ba Baban Chinedu. Shi ko wannan account da ake magana na Keystone ba, bari ma ku ji abin da ya faru. Account ne wanda ake wadaƙa na kuɗi da shi. Wallahi zan gaya muku sunayen wa'anda aka zuba kuɗi suka kwasa da sunayensu cikin wannan account gaba ɗaya daga shekara ta 2016, wannan watan mai da ake ba da hayo, har zuwa watan 12 na 2019, ba sisin kwaban hayar da ya shiga ciki. Amma kuɗi sun shiga ciki har zuwa miliyan 992,130. Kuma su ma kuɗin nan daga cikin wani account ɗin gwamnati ne, a ɗauko daga wannan account a zuba wannan account a fitar. Akwai ranar 6 ga watan 2 shekara ta 2018, an bai wani Suleiman Abdullahi check, an mai transfer ɗin kuɗi miliyan 10,021,215. Sannan ranar 28 ga watan 2 shekara ta 2019, sai aka ce wani mai suna Allah, don ce aka yi Lord, an mai transfer ya anshi kuɗi miliyan 250 daga cikin wa'annan kuɗi na ƙananan hukumomi, ma'aikatan ƙananan hukumomi, wannan account da ke Keystone. Sai ranar 25 ga watan 4 shekara ta 2019, akwai wani Alhaji Sabo Iliya Sabo Mai Goro, ya anshi miliyan 112 daga cikin kuɗin nan. Sannan 30 ga watan 4 shekara ta 2019, wani Majamait Isisi, shi ma an ba shi miliyan 129. Ranar 10 ga watan 6 shekara ta 2019, Oga Ibrahim an ba shi miliyan 251. Sannan ranar 28 ga watan 2 shekara ta 2019, Hakimin Daji an ba shi cash miliyan 250.
Wannan in ka kira su ne iya adadin da aka ɗauko kuɗi daga cikin wani account na ma'aikatar ƙananan hukumomi aka zuba, aka kwashe, aka ba mutanen nan. Shi Suleiman Abdullahi da aka ba miliyan 10 da ɗoriya, ga telephone number ɗin shi wadda aka rubuta a cikin bank details na Keystone: 0803 505 4275. Lord da aka ba miliyan 250, ga nambar shi 0701 952 1884. Alhaji Sabo Mai Goro da aka ba miliyan 112, ga telephone number ɗin shi 0803 431 4481. Sannan Majamai Isisi da aka ba miliyan 129 ran 30 da watan 4 shekara ta 2019, lambar shi ta waya 0802 56 97471. Oga Ibrahim da aka ba miliyan 251 ran 10 ga watan 6 2019, lambar shi 081 530 75607. Sannan Hakimin Daji da aka ba miliyan 250 a ranar wata mai kwana 28 ga watan 2 2019, lambar shi 080 555 42106. Su ne aka amfani da su a kwashe wannan kuɗi. Na bi ƙididdiga, na bi adadi, na bi ba'asin wa'annan ranaku da aka fitar da kuɗin nan. Na bi cash book, na bi vouchers, ba inda aka yi voucher ta fitar wa'annan kuɗi. Kuɗi ne aka cire ba voucher, ba documentation, babu komi. Ga sunayensu nan, kuma sunayensu nan a jikin official document ne wanda ke ma'aikatar ƙananan hukumomi, wanda Allah ya haskaka mani, ya faɗaɗa mani, ya taimake ni, ya kama agaji, suka faɗo hannuna da izininsa, da yaddarsa, da izzarsa, da basirarsa, da ƙahariyarsa, don a haskaka muku, a bayyana muku, a baku labari mai sahihanci. To wai irin wannan gwamnatin ce ake cewa gwamnati mai adalci? Irin wannan gwamnati mai cewa gwamnati ce mai riƙon amana? Irin waɗannan shugabannin ne za a kira sallah su sauri su masallaci, a tsaye da watan azumi su ɗauki azumi, amma ɗabi'arsu da halayyarsu ta sa mutane cikin bala'i na talauci da yunwa da fatara da ƙunci da cututtuka, da kuma su rasa rayukansu. An naƙa wasu daga ciki, wasu kuma su rasa rayukansu saboda kawai wasu tsirarin mutane masu su ji daɗi, lahira kuma ko oho. Wannan bayani wallahi zan ci gaba da yin shi. In shi ne sanadin rayuwata, wallahi zan ci gaba. In dai zan babbaye da ƙura, shi ne manufa. Kowa ya gane, kowa ya fahimta, kowa ya san inda aka nufa. Yadda idan zaɓe ya zo, ku ɗora mutane akan sikeli, ku ga wane ne wanda ba zai cuce ku ba. Kada ku bari mutane su sanya fuska Annabi Musa, fuska mai annuri, amma suna rataye da zuciyar Fir'auna, su ta haɗa ku da Allah da Annabi, su ba ku labari mai daɗi mai romo, ku miƙa masa amana, su hau kan kujerar mulki, su yi kamar da duniya ba a taɓa yin ku ba. Mutanen jihar Katsina, ku farka, ku faɗaka, ku hankalta, ku kai kukan wajen Allah, yana jin kukan wanda aka zalunta. Ku kai ƙara, zai saurare ku. Ku miƙa ƙoƙon bara a wurinsa, zai cika muku har ya ambaliya. Ku roƙe shi ya raba ku da azzalumai, zai raba ku da su. Ku roƙe shi ya kare ku daga zalunci masu zalunci, zai kare ku. Ku roƙe shi ya bi muku hakkinku, zai bi muku hakkinku. Don shi mai adalci ne wanda baya zalunci, ya hana kansa zalunci, kuma ya hana zalunci tsakanin mutane, kuma ya alƙawarin shi ne wakilin dukkan wanda aka zalunta. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Wa radda Allahu allazina kafaru bi ghaizihim lam yanalu khairan. Wa kafa Allahu almu'minina qitala. Wa kana Allahu qawiyyan aziza. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wa la hawla wa la quwwata illa billah. Hasbunallahu wa ni'mal wakil.
Amma da sauran kallo rana da mati zai bayyana.